To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi, muna tare da Maulana Sheikh Burhanuddin, wanda ya ke karatu kowane ranar Litinin akan da yana karatu ne akan 'yan Izala, yanzu shi abin ya juya zuwa ga 'yan Shi'a, wanda Sheikh Burhanuddin ke wa raddi musamman, sunansa Sheikh Umar Faruk Al-Amerki, wanda abokin gwagwarmayansa ne, kuma shekara da shekaru sun daɗe suna cikin wayannan gwagwarmaya domin kawai a gano gaskiya tsakanin shi da Malam Burhanuddin, wanda har ya kai sun yi zaman muƙabala a nan, wanda shi Sheikh Umar Faruk ya ɗauki Alkur'ani ya yi rantsuwa ya nuna cewa shi baya zagin sahabbai. Sheikh Burhanuddin ya ce wai ko bacci aka tada shi, shi ya nuna zagin sahabbai tuli dubu a cikin littafin Shi'a. To yanzu Sheikh Burhanuddin ya ɗauko topic mai take wai jimamin kashe Imam Husaini a Karbala. Wai kuma da warware shubuhoyin 'yan Shi'a ga wannan fatawa. To amma jama'a, ku bari mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan, mu sake dawowa insha Allah.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا، هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين، يا ملجأ القصاد يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير. نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا هاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر. يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر. يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر. يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تذر. يا رسول الله فاهدي لي حجابي سنا نلقى به كل الوطر. يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر. يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر. اقضه ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر. وكذا من في الورى قد عمه بوداد حوله حبا ذكر. أنت سر الجود والجود بكم قد علا فوق العلا حتى استقر. وعليك الله صلى دائما ما شدا شاد لدى وقت السحر. وعلى آلك والأصحاب من بصفاهم ينجلي عنا الكدر.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a. Kowa ke kan layi ƙoƙari ya share muna wannan program. Muna tare da Sheikh Burhanuddin Bauchi. Babban malami ne kuma hafizin Kur'ani ne wanda yake da yaran makaranta kowane shekara wayanda ke bin kansa su sauke Alkur'ani, yara da yawa. Kowane shekara shi ya produce mahaddatan Kur'ani da nake girmama shi sosai. Adams, my lovely brother daga Germany, ina maka sanda zuwa. Malam Burhanuddin ba kawai ya zo ya zauna zalla yana koyarwa akan Facebook aka kaɗai ba ne, a'a, hatta a gida hafizin Kur'ani ne, ina maimaita wannan, kuma akwai yaran makaranta da yawa a ƙarƙashinsa da kowane shekara shi an samu hafizan Kur'ani a ƙarƙashin Malam Burhanuddin. Allah ya saka masa da alkhairi. To, jama'a, Malam Burhanuddin ya ɗauko karatunsa harka ta uku ke ga, da yake yau ba lokaci, mun fara very late kuma karatun ba zai je nisa ba na yau, amma dole ya kamata a ɗan taba baki a cikin wannan karatu. Akwai wani uzurayya da ya kama ni da Malam Burhanuddin, bayan wannan program za mu je mu yi. Na ce za mu je mu yi, kai ba ku mamaki cewa ina America yana Ghana. A'a, yanzu ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana komi, ya gaya mana duniyan za ta zo ta zama wuri ɗaya. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in an ce batun waya, yawanci ana ba da example lokacin sai na Umar ko shayi, a ce wai lokacin da ake yaki shi na Umar ya yi magana har aka ji aka amsa mai masa wannan magana. To kaga ai wannan ma ai yafi ma wayan. To amma example ne kamar na waya. Da ni Shakran Din, Allah ya sa abin da za mu yi, Allah ya ba mu nasara akan ci gaban da muke nema a cikin addinin musulunci. To, Malam Brandin zai ci gaba da wannan topic a cewa jimamin kashe Imamu Husaini a Karbala, sa'an nan kuma da shigoyin yan Shi'a akan wannan lamari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shek.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zakin ma'aiki.
Allah taimaki Shek.
Da duk wanda da su biyo baya a wannan shafi mai albarka Rasulun Amin. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina tuna ma 'yan uwa yadda muka kwana wancan sati, kuma ina mai neman afuwa sau biyu idan muna karatu in an zo lokacin tambaya sai ne to kememe ya ƙi min, wanda ina mai ban haƙuri, wanda wasu akwai wani ɗan uwa na tsammanin ɗan Shi'a ne daga Kano, ya jero tambayoyi, na fara bashi amsa wancan sati na sama kenan, sai network ya ƙi, haka na gagara dawa. Wannan kuma na zo an fara kenan an samun bidiyo wannan sati kafin na yau kenan, shi ma haka network ƙememe ya ƙi min, an na yi connecting da wasu daga cikin kamfanoni na layi da muke da shi na Najeriya, abin da ya ƙi, haka Allah ya nufa. Don na mai neman afuwa, ba wai an sauka haka kawai ba ne, da Allah a yi afuwa. Sannan idan da a tuna wanda yake tare da mu, muna karatunmu ne na sa bidiyo na Aman Tahir wanda yake janibin Shi'a, wanda garinmu ɗaya ne a Bauchi, wanda ya sa Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, shi yana magana akan Banu Umayya, cewa ana zagin jikokin Annabi da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Hassan da Fatima a mumbari. To da ɗan maganan yayi ya sa iyayen da take masa, kuma da yake shehi yana tarihin kakannin Shehu Tijani ne a maulidin Shehu Tijani, ai maulan mu shehi yake yawan ta karanta wannan da sauran sadatin mu tun muna yara muke jin wannan abubuwa cewa Banu Umayya daular su daga kan Yazidu sun azabtar da jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan Akwai wani tarko ko wani gada a gurin wanda idan baka da jagora da ka afka. Shine shi'a da kai suna zagin Bani Umayya gaba ɗaya, kaman addu'an su na Ashura, Allahumma al'an ko Allahumma la'an Bani Umayyata qa'ibatan, Allah ka la'anci Bani Umayya gaba ɗayan su, subhanallahi. Wanda a nan mukan ce akwai hatsari mai girma a ciki. Adalci irin na Qur'ani. Qur'ani ya faɗi yayan Isra'ila, ya faɗi aibobinsu da Yahudu da Nasara, amma Allah a ciki sai ya yabo su, sai na cewa laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana alali wa hum yasjudun. Allah ya ce ai ahli kitabi Yahudu da Nasara ba ɗaya suke ba, a cikin su akwai masu imani da Allah da ranar lahira, akwai masu karanta littafin Allah. Kaga ba duka ɗaya ba kenan. Sabila haka Banu Umayya koyaushe mukan faɗa zagin su gaba ɗaya akwai hatsari, domin akwai Sayyida Nana Khadija wanda ta haifa mana ƴaƴan manzo Allah gaba ɗaya, ba Umayya ce. Akwai wa Asi bin Rabi wanda shine farkon sirikin manzon Allah, wanda ya haifi zai ya auri Zainab, Zainab yar ma'aiki wanda ake kira ita ne babban yar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ana zaman Makka. Asi bin Rabi ya aure ta domin kuma ban Umayya ne, har sun haifi ƴaƴa biyu da shi, amma ba su rayu ba. Kaga zagin wa'annan ƴaƴa biyun ƴaƴan Annabi ne, jikokin manzo Allah ne. To a taƙaice dai akwai hatsari cikin taɓa Bani Umayya. A gurguje mu je, ba shine mahallin shahidin. Mahallin shahidin mu shine ba duka Banu Isra'ila ba Banu Umayya ne suka zalunci jikokin Annabi ba. Wato kuma na biyu, da Banu Umayya su sun yi mulkin su ne duka duka an ce kwarkwatin shekara 90 ne da wani abu, ba su cika ma shekara 100 ba. Amma Banul Abbas da suka zo suka karɓi daula sanda suka yi shekara 400 da wani abu, su ma kuma ana munna na gida sun karɓa. Wanda wannan karatu namu da izinin Allah za ta je har daulatu wato Banul Abbas, har da mu je mu ji irin yadda su ma suka dinga azabta duk wani sharifi Alawi Fadimi wanda yake jikan Sayyidina Ali ne, dan Fadima ne, in dai sassalan sana bi ta kai saka dinga azabta shi, wanda shi'a ba sa ɗauko wannan magana. Ana musu ilzami, me yasa ba su ɗauko na Banu Abbas sai na Banu Umayya? To zabira da haka a taƙaice dai Mu'awiya baya zagin Sayyidina Aliyu. Mutanen mu su fahimta, kar ku ji an ɗauko maulan mu she.
Muawiya baya zagin Sayyidina Ali, bai zagin Sayyidina Ali.
Baya zagin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, domin duk mai son ya gana haka, musamman Batijjani da kuma mai neman gaskiya.
Malam Ali Sai Muawiya bai zagin Sayyidina Ali, bai zagin Sayyidina Ali.
Babu wani wuri da ya zagi Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, ko da maganganu sun yi saɓani na rashin abin nan, dan Muawiya ya sha ikirari da bakinsa cewa Sayyidina Aliyu shine halifa, ba ina jayayya da shi akan halifanci ba ne, ni ina neman jinin Sayyidina Usmanin, saboda da wanda suka kashe Sayyidina Usmanu suna cikin rundunar Sayyidina Ali, kuma Sayyidina Ali ya san su. Abun wato akwai ɗaura kai ne a cikin lamarin, akwai kulli mai girma cikin sha'anin lamarin, an gane? Shi yasa shi yake ce sai Sayyidina Aliyu ya ɗauki mataki a kansu, shi kuma ya zo ya mubaya'a. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce ba huruminsa ne ya ce sai ya ɗauki mataki ba, ai mataki dole ya ɗauka, an gane? Dole ya ɗauki mataki amma ya zo ya yi mubaya'a tukunna. Shi ne ainihin akan haka aka dinga faɗa. Ya ishe mu ishara, idan mutum ya je ya duba sharhin da Maulan Mushehu Tijjani da Lanu ya yi Mahamziya, wanda ake kiranta Futuhatil Ilahiyya, wannan sharhi na Hamziya da Shehu Tijjani yayi, idan mutum ya je duba baitin nan da Imamul Busiri yake cewa zahidu fidduna fama urifal mailu ilaiha minhum wala ragaba'u, ya ce su sahabbai sun guji duniya, ba a ma san su da karkata zuwa ga duniya ba, amma urifal mailu ilaiha minhum, ba a san su da sun karkata ga duniya ba, wala ragaba'u, babu kuma kwaɗayin duniya a cikin lamarinsu. Maulan mu Shehu Tijani a ƙarƙashin wannan baitin sai kawo zaman da aka yi tsakanin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu da Sayyidina Muawiya. Sai ya ce wata rana akwai ɗaya daga cikin sakatarorin Sayyidina Aliyu ya zo gun Muawiya, sai Muawiya yake ce masa, Shehu Tijani da yake kawo wannan hikaya, sai Sayyidina Aliyu ai sai Muawiya, Sayyidina Muawiya yake ce masa, tashi ka siffanta min halayyan Abul Hasan, baban Hasan shine Sayyidina Aliyu. Sai ya ce Muawiya, to fa kamun afuwa, Ya Amirul Mu'minin, dan faɗi abubuwa fa wanda la'alla bare ma daɗi. Zai ce wallahi la ba'asa, ka faɗi komai na halayensa da ka sani, nake so na ji daga bakinka. Sai ya ce Sayyidina Ali ya kasance mai raya dare ne na sallah, mai wuni ne na azumi, mai kyauta ne, mai haƙuri ne, mai jarumta ne, mai kaza mai kaza. Ya dinga lissafowa tun sai na Mu'awiya na ce na'am na'am. Sai shi sakataren Sayyidina Ali nan sai ya ji sai na Mu'awiya yayi shiru. Shehu Tijjani Faradalano Maulana Abul Abbas yake kano hikaya, yace da ya juya shi wannan sakataren sai ya ga Sayyidina Mu'awiya ya kifa kansa yana ta kuka, yana ta kuka, ya ga duk hawaye ya jika idansa. Sabila da lokacin maulanmu Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya yi shahada, dan ya riga Sayyidina Mu'awiya rasuwa kamar yadda aka sani, wannan ta'addanci da Abdurrahman bin Muljam ya je masa. Sayyidina Mu'awiya ya dinga kuka. To sai shi mai ba da kofin Sayyidina Ali sai ya ce, sai sake ce masa Sayyidina Mu'awiya, kamun afuwa fa ko na faɗa abubuwan da baka jin daɗi ne. Ya ce a'a, ya ce wallahi duk abin da ka faɗa haka ne, haka Abul Hasan yake. Da sai maulan Mushehu Tijjani Radiyallahu ne yake ce wannan yake gwada maka rikicin da aka yi ba akan duniya ba ne. Yace kuma rikicin da aka yi ba wai kiyayya ba ne, ba gaba ba ne, saɓani ne ko ƴan na iya suka shiga cikin abu, suka ruruta lamari, suka lalata al'amari. Duk mai saiti, mai masharabi mai kyau bare taɓa faɗan magana mara daɗi akan Sayyidina Mu'awiya ba. An gane zakin ma'aiki?
Na'am, sosai sosai.
Yawwa, to wannan yake gwada maka tunda maulan mu Shehu ne ce ba duniya ne ta haɗa su ba, ba kuma gaba ba ne, to ba wani wanda kuma a duniya zai zo da idansa da tozali ya ce mana wai gaba ne tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya. Babu gaba. Yawwa, mutanen mu su sani, maulan mu Shehu yana kawo
Babu gaba tsakanin su sam, ba fada ba taba zagi.
Babu gaba, ba gaba ba ne, saɓani ne aka yi akan fahimta.
Okay.
Eh, saɓani ne ya sa malaman mu suke cewa ijtihadi shi Mu'awiya yayi sai yayi kure, da yake yana da lada ɗaya. Sai da na Ali kuma da ijtihadi sai ya dace yana da lada biyu. Kawai abin da ake faɗa kenan akan su, a wuce wannan wuri. Duk zubar da jinin da aka yi ba akan duniya ba ne. Sannan hujja na biyu, kamar yadda a wancan karatu muka faɗa cewa Banu Umayya sun zalunci jikokin Annabi, amma ba dukansu ba, daga kan da bayan rasuwan Sayyidina Muawiya ne, da kan Yazidu, da kan Yazidu ma ba duka ba, akwai wanda suka ɗan yi musama, akwai kuma wanda suka dinga azabta su, wannan ba ƙarya a ciki, kuma har a munbari aka dinga la'antar Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, amma ba da izinin Muawiya ba. Ya ishe mu ishara ga wannan ruwaya, idan mutum ya je ya duba ruwayan nan na wanda aka rawaito daga kan a Umair ibn Ishaq. Umair bin Ishaq ya rawaito yace, Umair bin Ishaq ɗin nan kuma sika ne, domin an ce a Umair bin Ishaq shine Abu Muhammad, sunansa Abu Muhammad, ana masa alkunya da Abu Muhammad, Maula Bani Hashim, shi bararren bawa ne na Bani Hashim, na Banu Hashim. Maqbulun, yace tabi'i ne, maqbulun tabi'u, tabi'i ne karɓaɓɓe wanda ana karɓan maganarsa, suka ne, ba a san shi da mummunan magana ba, suka ne. Yace ka je ka duba maganan da Ibn Hajar yayi magana a kansa a Taqrib, a littafin sa na At-Taqrib, juz'i na 2, shafi na 86, yayi magana akan shi wannan da ake kira Umair bin Ishaq, Umair dan Ishaq tabi'i ne. Yace shi ya rawaito wannan magana, yace kana Marwanu yasubbu Ali radiyallahu anhu. Marwanu ya kasance, Marwanu dan Hakam ya kasance yana zagin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Shi gwamna ne daga cikin gwamnonin Muawiya, amma bari ka ji abin da Sayyidina Muawiya ya masa. Yana zagin Sayyidina Aliyu fitajammu'i, a taro, ko an zo juma'a, a taro ne ma ba a juma'a ba. Fa uzila, domin ba a fara zagin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Hassan da Husaini a mumbari a juma'a ba sai bayan rasuwan Muawiya, Sayyidina Muawiya. To a taro ne yake haka, fa uzila, sai Sayyidina Muawiya ya sa aka cire shi. Fa uzila bi Sa'id bin Asi, aka cire shi aka sa Sa'id dan As a gwamnan da yake yi. Fa kana, ya kasance shi Sa'id dan As la yasubbuhu, baya zagin Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu. Falau kana Muawiyatu Yasubbu Aliyan, da Sayyidina Muawiya yana zagin Sayyidina Ali, to ma walla Sa'id ibn al-As, da bai wali yantar, da bai ɗora, da bai shugabantar da Sa'id dan Asu ba, ya cire ya da bai cire gwamnansa Marwanu ba, ya sa Sa'ad dan As, Sa'id bin As ba. Wa huwa ya'lamu, shi ya san annahu, cewa shi Sa'id bin As la yasubbu Aliyan, baya zagin Sayyidina Ali, wala ajjala bi azlihi, da kuma ya gaggauta cire shi ba da ilmihi, bayan ya san annahu khalafa tariqata Marwana fi sabbi Ali radiyallahu anhu, da ya gaggawan cire shi tabila da ya saba hanyar Marwanu na rashin zagin Sayyidina Ali karramallahu wajahu. To wannan a taƙaice ita ne warware wancan shubha da dai na kawo maganan da shi ma ɗayir yayi na cewa Maulan Bishe ya kawo Bani Umayya, duk da kansa yana cewa ai ba na nufin duka ba ne, amma ai ku duka kuke zagin su, eh, duka kuke zagin su. To yanzu da mu shiga karatun mu yanda muka dora, yanda ranar muka tsaya. An ji yanda wakilin Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yadda, wanda ake kira da wato Muslim bin Aqil, wanda shi ma jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Shi ma jika ne na manzon Allah. Na'am, ana ji na ko?
Sosai.
Yawa, shi ma jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji yanda mutanen Kufa, shi da kansa yake ce Allah ka yi hukunci tsakaninmu da wa'innan mutane, sun kira mu, sun yaudare mu, sun miƙa mu a hannun maƙiyan mu. Mun karanta ranar. To sabiya da haka da aka kashe shi, aka masa wannan kisan gilla, sai shi Ibn Ziyad wanda ya masa wannan kisan gilla, dama mun faɗa shi gwamna ne a Busra, aka cire kuma wancan gwamnan Umar bin Bashir, aka haɗa masa da Kufa duka. To shi ma sai ya ce to dai koma, dai tafi can Sham, Syria kenan. Ya ɗauki kan Muslim bin Aqil da kan Hanu bin Urwa, wannan sarkin nan, ya riƙe, ya ce zai kai wa Yazidu, domin zai kai ma shugaban ƙasa kenan, ya cika aiki domin ya samu ƙarin girma. Sai shi kuma da zai tafi, sai ya ɗora wani mutumi da ake kira Usmanu. Ya ɗora wannan Usmanu, ya ce ya ɗora shi Usmanu bin Ziyad bin Abi Sufyan, ya ɗora shi, ya ce ya bashi gwamna a nan Kufa, ya riƙe masa Kufa kafin ya je ya dawo. Kuma ya sharaɗin cewa duk wanda ya masa saɓani, shi kuma in ya dawo zai datsa kansa. A taƙaice an kashe Muslim bin Aqilu, a wani ruwaya an kashe shi ranar Arfa, ranar 9 ga watan Zulhijja, shine ran Arfa aka masa wannan kisan gilla. Shi kuma Sayyidina Husaini ya fito ya bar Maka ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da ake kira yawmut tarwiya, ranar da ake kira ranar tarwiya, daga ranar da ma'ajjata suke ɗaura harami.
Wato Arfa, ranar Arfa kashe Sayyidina Husaini ranar.
washe gari kuma Arfa. A ba Sayyidina Husaini ba, shi Muslim bin Aqil.
Okay, Muslim aka kashe shi ranar Arfa kenan.
Ranar Arfa, wakilin Sayyidina Ali, wakilin Sayyidina Husaini kenan da yake can ya je dan ya tabbatar da mubaya'a. An kashe shi ranar Arfa, ran 9 kenan ga watan Zulhijja. Shi kuma ma Sayyidina Husaini ya bar Maka ranar 9, gobe da a ɗauki Arfa. Ran 9, a ran 8 ya bar Maka, gobe da a ɗauki Arfa, ya doso Iraki. Sabila da haka ya taho Iraki, kamar yadda ga yanda abin ya kasance, lamma tawataratul kutubu ila al-Husaini min jihati ahli Iraki, yayin da littattafai suka jeranta Sayyidina Husaini, duk da Musulmi na fa yana nan Kufa, ana ta tura wasiƙa Sayyidina Husaini akan lalle ya zo Kufa, ya zo Kufa da masa mubaya'a a hamɓar gwamnatin zalunci daga wajen mutanen Iraki. Wata karraratil rusulu bainahum wa bainahum, ‘'yan aika suka maimaitu tsakanin Sayyidina Husaini da mutanen Iraki. Wata karraratil rusulu, ‘'yan aika suka maimaitu, wannan ya zo, wannan ya zo. Wa ja'ahu kitabu Muslim bin Aqil, kuma littafin wasiƙan Muslim ɗan Aqilu, wanda in bai bin mu a karatu na bin mu ya sani mun ce Muslim bin Aqil lokacin da ya zo ya ga mubaya'a an masa a dare ɗaya an samu mutum 18,000. To yana tsammanin in yayi sati ma ya an samu kusan mutum 100,000. Sai ya tura wasiƙa nan take daga ɗan aika ya tura mu Imam Hussein. To ga wasiƙunsu, ga na Muslim bin Aqil. Bil qudumi alaihi bi ali. Muslim bin Aqil ya ce masa na Husaini, ka zo, ka taho ba matsala, kuma ka zo da ka zo, ka zo da iyalanka kawai. Mutanen nan sun sallama daga sun mawaƙa fi gabuni zalika ma waƙa min maqatil Muslim bin Aqil. Sai ya auka cikin rufe yawan ido akan maganar cewa an kashe Muslim bin Aqil. Ai mun faɗa Muslim ɗan Aqilu ran da aka kashe shi ya roƙi har mutum biyu ya tura a gaya wa Sayyidina Husaini ya koma kar ya ƙara so mutanen nan sun yaudare mu. Shi kan ma yana tsammanin da a kashe shi a ranar. To shi da aka kawo masa wasiƙan, tun da dai da an taɓa turo wasiƙa daga Muslim bin Aqil, idan aka dan yanzu labari ya zo an ce masa an kashe shi, sai bai yadda ba. Wal Husaini la ya'lamu bi shay'in min zalika, shi sai na Husaini bai ma san komai daga maganan cewa an kashe Muslim dan Aqil ba. Bal kad azama alal masir ilayhi, ya riga ya ɗauko ko ya riga yanke tahowa zai zo Iraki.
Na'am shehi.
Fattafaqa khurujuhu min Makkah yawm at-tarwiya qabla maqtali Muslim bin Aqil bi yawmin wahid. Ya riga ya shirya tafiyansa ranar 8 ga watan Zulhijja, tsakanin fitowansa da kashe Muslim bin Aqil kwana ɗaya ne. Shi na can Makka, ya fito ya bar Makka ya ɗauko hanyar Iraki, da kwana ɗaya aka kashe Muslim bin Aqil. Ishar sai na Husaini ya lokacin da ya kwana uku ma hanya, Muslim bin Aqil wakilinsa shi yana ganin yana can yana ta naɗa kwamitoci da wasu, yana ta naɗa kwamishinoni da meye da shauransu don gwamnati ta ji daɗin tafiya da kwamandodin yaƙi, ashe shi na lahira. Fa inna Muslim qutila yawma Arfata, Muslim bin Aqil an kashe shi ranar Arfa. Wal mastashara nasu khurujahu ashfaqu alayhi min zalika. Yayin da mutane a Makka suka ji cewa wai Imam Husaini ya fito zai zo Kufa ne, sabila da ɗan uwansa Muslim bin Aqil ya turo masa ya zo babu matsala a zo a hambara gwamnati, sai mutane suka ji tausayin Imam Husaini, suka ce Allah sarki, da kada ya je, kada ya je, wa'annan mutanen ba su da tabbas.
Shai
Wa hazaru minhu.
Sai haƙuri, wani su mutane suka tausaya wa Imam Hussein cewa kai ya je, kai ya je? Mutanen Kufa kenan?
A mutanen Makka. Ai shi Imam Husaini na zaune a Makka ne.
Wannan lokaci. Na'am.
A lokacin yana Makka, zai bar Makka ya musu bankwana da shi da wasu daga cikin sabansa da iyalansa, shi dai koma Iraki can Kufa kenan zai je. Mutanen sun ce zo da su naɗa shi shine sarkinsu, kuma da a haɗa sarwa shine tawaye ma gwamnatin zalunci na Bani Umayya da a ta yaƙi sai yanda baba ta gani, in ji Malam Bahaushe. Eh, sai abin da hali in ba dare ba gamawa sai an tumɓuke ya rushe Bani Umayya. Da su mutanen Makka 'ya'yan sahabbai ne yawancin su a lokacin, suka dinga kuka mace na Usaini cewa kada ka je. Suka tausaya masa, suka ce wallahi kar ka je. Yace ai shi already wakilin sa na can, shi ma ya turo masa ya je. Suka ce wallahi kar ka je. Su lokacin ba su da labarin ma an kashe ma wakilin ma sai na Usaini din, shine Musulun dan Aqil. Wa zaru minhu, suka tsoratar da shi. Wa shara alai zawur ra'ayi minhu wal mahabbati lahu bi adam al khuruj ila al Iraqi. Ma'abuta hankali suka ba mu Imam Husaini shawari, suka tsoratar da shi da ma'abuta hankali da soyayya, suka ce kada ka je, kada ka je Iraki, ka zauna a nan Makka, ko mai kace so Allah dai maka, amma wallahi kar ka je cikin mutanen nan. A gaba da mu da suke ce masa ba su bar babanka ba, ba su bar dan uwanka ba, wallahi kai ma ba za su barka ba, mai yaudara ne. Da mu ji a cikin karatu kuma su ne yan Shi'a da aka ji yanda ake kama kalmar Shi'a din ake faɗa. Su ne yan Shi'a da suke ce suna son Ahlul Baiti, su ne suka ce sun yi mubayan, kuma su ne suka zo suka bashi waje kamar yadda suka yi Musulmi na kili. Da aka ji a cikin karatun Allah biya ba zaki zaki insha Allah. Shikenan suka ce kar ya fita. Wa amaru bil muqami min Makkata, suka umurce shi ya zauna a Makka. Wa zakkaruhu ma jara li abihi wa akihi ma'ahum, kaji ko? Suka tunatar da shi abin da ya faru da babansa da ɗan uwansa Tare da su mutanen Iraki. Suka ce ka manta sun yi wa babanka kaza? Su ne suka ce masoyansa, ka manta sun yi ma dan uwanka Imam Hassan kaza? Shi yasa Sayyidina Ali da dai rasu, kamar yadda na faɗa wancan karatun, ya ce ya yi wasu ci ma Sayyidina Hassan da Usaini da duk wanda zai tafi tare da su kada su rayu a Kufa, su koma Makka, su koma Madina da zama. Yace ko su je Makka ko su koma Madina. Nan duk mai hankali ya san me Sayyidina Ali yake gwada musu. Lalle mutanen Makka a lokacin, inda yawanci lokacin sabbai ma sun rasa ƴaƴansu ne, amma su ne mutanen kirki. Wa'innan ya ce ba ni ma ban iya da su ba, ballantana ku. Ku koma. Shi yasa ai suka koma Makka. Yasa naka jana maganan, amma ai Sayyidina Ali shi ya rayu a nan Kufa ne ai.
Na'am.
A nan ma aka masa ta'addancin kisan. Yasa ake naka jana ce kabarin sa ma nan a cikin Iraki ne. Amma su ƴaƴansa ya ce su koma Madina da zama. Dama shine ainihin ƙasansu. Dama Kufa daula ne na Farisa, ba Larabawa ba ne su dama. Su dai fararen mutane ne amma ba Larabawa ba ne. Na'am. Tafiya da haka suka gaya masa abin da ya faru, suka tunatar da shi abin da ya faru da babansa da ɗan uwansa Sayyidina Hassan ma'ahum, tare da su mutanen Iraki ne.
A wato su suka na Hassan kenan.
Ba su suka kashe Sayyidina Hassan ba, amma sun ba shi matsantsalu da yawa. Muna tare ko zaki?
Sosai, yana tare da kai.
To ai ni na ga network ina din ya tsaya, na ga hoto na din baya. Amma dai tunda ana ji shi kenan.
A muna tare da kai, muna tare da kai.
To shi kenan. To shi kenan. قال سفيان بن عيينة عن إبراهيم بن ميسرة عن داوود عن ابن عباس. Sufyan dan Uyayna ya ce daga kan Ibrahim bin Maisara, daga Dawusu, shi kuma Dawusu daga Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ko sahabi ne, ya ce dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce istasharani al-Husayn, Husayn ibn Ali fil khuruji, ya ce sayyidina Husaini ya shawarce ni akan dai fita daga Makka zai je Iraki. Inji Abdullahi dan Abbas ya ce ya shawarce ni. Fa qultu, sai nace masa laula an yuzra bi wa bika la shabistu yadi fi ra'sika. Yace ba domin kada mutane su kaskantar da ni ba, laula an yi zira bi wa bika la shabistu yadi fi ra'sika. Yace wallahi ba din kada a kaskantar da ni a kaskantar da kai ba. Inji Abdullahi dan Abbas yake gaya mashi na Hussein, ya ce wallahi da na kama kokuwan kanka na riƙe gashinka, ko da dan mutu ne barin bari ka fito wallahi ka je Iraki ba, saboda da na san abin da zai faru ba zai daɗi ba. Fa kana allazi radda alayya an qala, ya ce abin da Imam Hussein ya mayar min da nace masa ba din kar a kaskantar da ni da kai ba, a ci mutane su cewa mun zubar da girman mu ba, da na kama gashin kanka na riƙe ka wallahi da barin barka ka fita ba. Yace sai na Husaini buɗan bakinsa sai ya ce min, inji dan Abdullahi dan Abbas ba, ya ce min li an aqtula li an uqtala kai afwan fi makani kaza wa kaza ahabbu ilayya min an uqtala bi makkata. Yace sai na Husaini abin da ya gaya min, ya ce min wallahi a kashe ni a guri kaza da kaza, ma'ana a Iraki kenan, ya ce wallahi shi ya fi soyuwa gare ni akan a kashe ni a cikin Makka. Yace abin da ya gaya min kenan, inji Abdullahi na Abbas. Yace haka sai na Husaini ya gaya min. Kala ya ce fa kana hadha allazi sala nafsi anu, ya ce wannan shi yasa kawai na ji raina ta tuɓu gare shi, domin ya ce min wallahi a kashe shi a Iraki, dan ma'anan kaza wuri kaza da kazan kenan a Iraki, shi ya fi mun soyuwa da akan a kashe na maka. Yace kawai sai na cire raina, na san bare taba yadda in hana shi fita ba, kuma dole ya je wajen, dan haka Allah ya kaddara. Warawa Abu Mikhnaf an al-Haris bin Ka'ab al-Walibi, Abu Mikhnaf ya rawaito daga Haris dan Ka'ab al-Walibi an Uqbah bin Sam'an, ya ce anna Husainan, sayyidina Husaini, lamma jama'a al-masira ila Kufata, ila al-Kufati, yayin da ya tara ra'ayinsa akan cewa zai tafi Kufa, atawu Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya zo masa a wannan ruwayan kenan kuma aka ce faqala, ya ce masa yabna ammi, ya kai dan baffa na, ya ce innahu qad arjafa nasu annaka sayirin ila al-Iraqi, ya ce labari mutane fa sun yada labari akan cewa kai ɗin da mai tafiya ne fa ka tafi Iraki.
Wai da ka bar Makka da zama, da ka je Iraki, sun ce ka zo da su maka mubaya. Yace fa bayyin li ma anta sani'u, ka bayyana mun menene kai kake shirin aikatawa, me kake shirin yi. Akala ya ce min inni qad ajma'atul masira fiya da yawmayya hazaini insha Allah ta'ala. Yace ni kan na gama shiryawa a cikin ɗayan ranaku na guda biyun nan, dan fita daga Makka dan tafi Iraki, dan doshi Iraki insha Allah. Sai na Husaini ya ce masa Allah yadda. Faqala Ibn Abbas, Abdullahi na Abbas ya ce masa akbirni, ya ce ka bani labari, gaya mun da me ke gudana. In kana qad auka ba'da ma qatalu amirahu, ya ce in dai mutanen nan sun kira ka ne sun ce su zo da su maka mubaya'a ba da ma qatalu amirahum, bayan sun kashe sarkin su, an dai sarkin garin sun kashe shi sun kore shi, tunda sarki ne, gwamna ne wanda yake wakiltan Banu Umayya, gwamna ne ne Yazidu dan Mu'awiya, kuma ka san su yanda suke ba sa kaunan Ahlul Baiti. In sun har kashe shi sun haɗa kai sun yadda ka je wani fau aduwan, kuma sun kori duk wakilansu a garin, ma'ana gari ta dawo hannunsu kenan. Wala baɗu biladahu, sun kiyaye garinsu, garin sun mallake ta, tana hannunsu, gwamnati tana hannunsu. Ya ce to fasir ilayi, na yadda ka tafi gare su in sun yi wannan abu uku: sun kashe sarkin, sun kore shi, sun ƙwace gwamnati kenan, sun kori duk wani wanda yake tare da su, sun kuma ci garin sun riƙe ta a hannunsu wanda ba wani wanda isa zo ƙwace. Ya ce dai sun cika wannan sharuɗa uku, ka tafi gare su. Wa in kana amirum alayhim qahiran law, amma in dai sarkin garin, gwamnan yana nan a kansu, kuma yana da iko, yana juya gwamnati, abin da ya faɗa shi da a yi, abin da ya bai yadda ba bara a yi ba. Wa ummaluhu tajibi biladau, ya ce kuma wakilansa suna nan, su suke juya garin, suna kiyaye da garinsu. Yace fa innahum, ya ce to hakika su innama da auka lil fitnati wal qitali, sun kira ka ne kawai a zo a yi fitina, kuma sun kira ka ne kawai a yi kisa, a zub da jini, la'alla kai ma a kashe ka. In dai har sarkin su suke juya al'amura, to kar ka je. Kuma gaskiya ne. Yace wala amanu alaika, ya ce wallahi bana amincewa a kanka an yastanfiru ilaikan nasu, da su je ne kawai su koro mutane gare ka, sai ka je sun gama miƙa maka wuyaye, an zo da ya faɗa, su koro mutane su. Yace fa yakunul lazina da auka ashaddan nasi alaika, ya ce sai ya zamo wanda ya kira ka, wanda ya kira ka to shi ya fi tsanani ma laifi, ko shi ya fi ma tsanantawa a kanka. Yace ni ina ji maka tsoro kada su wanda suke ta ce ka zo ka zo, a zo a wayi gari su suka fi kuma tsananta ma a kashe ka. Kuma hakan shi ya faru, kamar yadda muka karanta akan abin da ya faru a Muslim bin Aqil. Kuma an je kashe Sayyidina Husainin ma da mu da suka dare suka ba shi waje. Faqala al-Husaini, Sayyidina Husaini ya ce masa inni astaghfirullah wa anzuru ma yakun. Ina Husaini ya ce masa ni dai ina neman zaɓin Allah, ina ta istihara, kuma ina kallon me dai ka zo kasance, ina ta zaba zaɓi wa Allah, an fita na shi yafin zama na shefi. Yace su biya haka, ni yanzu na ji ra'ayina ya karkata wajen in fita, ina ganin shine Allah ya zaba mu. Fa kharaja Ibn Abbas min inda shi kenan, Abdullahi ibn Abbas ya fita. Wa dakhala Ibn Zubair, an ce sai Abdullahi ibn Zubair ya shiga. Fa qala lahu, ya ce masa na Husaini, ma adri, ni dai ban sani ba, ma tarkuna li haula alqawm. Ita ni ban san me ya faru mu ga wa'annan mutane ba, me yasa ne muka bar wa'annan mutane Banu Umayya suke cin kashin su ne, inji shi kuma Ibn Zubair haka ya gaya masa. Wana ga abu na muhajiri ne, ya ce mu ne ƴaƴan muhajirai fa, mu ƴaƴan sahabbai ne, iyayenmu sun taso daga Makka suka koma Madina. Wa wulatu hadha al-amri, wa wulatu hadha al-amri dunahum, ya ce mu ne kuma ma'abuta wannan al'amari akan su Banu Umayya. Yace akbirni ma turidu an tasna, gaya mun me kake so ka aikata ne, yake gaya masa na Usaini, me kake shirin yi ne? Faqala Usaini, sai na Usaini ya ce masa wallahi laqad haddathtu nafsi, Bi itiyanil Kufa, ya ce na riga na yi zance, na yi magana da raina akan dan tafi Kufa. Wal kataba ilayya shi'ati biha wa ashrafu ahliha. Kaji shi'ati, ya ce 'yan shi'a na sun rubuto mun da manyan gari sun rubuto mun in zo gare su, in zo da su bani kariya. Kaji maganin shi'a da nake gaya maka zaki, kuma da ta fitowa. Haka sai na Hussein ya gaya masa, ya ce ma Abdullahi bin Zubair, shi'a na sun rubuto mun takarda in zo da manyan gari, wa astaghfirullah, kuma na bawa Allah zaɓi. Faqala Ibn Zubair, Ibn Zubair ya ce amma law kana li biha misl shi'atika ma adaltu anha. Ye Ibn Zubair ya ce masa da ina da shi'a, ma'ana jama'a irin naka a can, wallahi da baran karkace ma zuwa wajen ba, na tafi. Ma'ana shi Abdullahi bin Zubair ƙara azzama Imam Hussein yake da ya fice zuwa Kufa. Shi kuma Abdullahi bin Zubair akwai wata abu ne a ransa, shi yana so idan Sayyidina Hussein ya fita, to yana so Makka da Madina da yankin Hijaz, yankin Larabawa, dama shi ya jima yana ta bi, yana kamfen, yana da jama'ansa da yake ta kamfen a ɓoye akan cewa a masa mubaya'a, a bashi haɗin kai, zai ƙwace yankin Larabawa daga ƙarƙashin Imam Hussein.
Bismillah.
Yawa, muna tare ko zaki?
Muna tare, muna tare, bismillah.
Yawa, tabiya da haka shi dama yana ya jima na haka. Tabiya da su ko mutane wasu sun ki bashi mubaya'a, sun ce ai duk wasu suka je magana su ce masa a ai in da mu ma ba da haɗin kai a yaƙi Banu Umayya, to mu dai mu jagorantar da Imam Hussein ya zama shugaba ba kai ba. Tabiya haka shi yasa yake so sai na Hussein ya fita, sai ya samu daman samun haɗin kai. Shi yasa ya ce da na da jama'a irin na Sayyidina Husaini da ya fita ya tafi, bare karkace gare su. Biya da haka da ya gaya masa haka, hanya da fetur ko ai sauri da Allah ne zawo ya kai zo ya zuba mana, ai sauri. Na zaki.
Na'am shek.
Muna tare ko?
Thank
Yau, sabiya da haka sai ya ce masa shi da shi ne bare karkata ma, ma'ana dai ce ya amsa kiransu kenan. Shi kenan yayin da ya fita daga gurin Husaini, falamma karaja min indihi qala al-Husaini, yayin da shi Ibn Zubair ya fita daga gurin Sayyidina Husaini, sai Sayyidina Husaini ya ce kad alima annahu laysa lahu min al-amri ma'i shay'un. Yace ai ya san bayi da wani abu tare da ni ne, ya san ni barin bashi komai tare da ni ba, ma'ana barin da dan bayi shugabanci barin wakilta shi akan wani abu ba, da wani abu dai da shi sai na Husaini ya sani. Sai ya ce wa annan nasa, ya sani hakika mutane lam ya'duluhu bi, ba za su taba daidaita shi da ni ba. Fa wadda shi yasa yake burin anni karattu li takhalu lahu, ni shi yasa yake burin ina ma ni na fita domin yankin Larabawa Hijaz ta zamo ta kaɗaita masa ya ji daɗin jagorancinta. Falamma kana min al-ashi, yayin da yammaci yayi, aw min al ko gobe, ja Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya sake dawowa ila al-Husaini, ya sake ce masa na Husaini, fa qala lahu, ya ce masa ya ibn ammi, ya kai dan uwana, inni atasbaru wala asbiru. Yace ni fa na kallafa ma raina haƙuri ne, ba wai ina yin haƙuri da na yadda raina ta hakura ka fita ba. Yace a ina kallafa ma raina, ma'ana dole ne na barka kawai, amma ni ina baka shawara kar ka fita. In ji Abdullahi dan Abbas ya sake gaya masa fi hadha alwajhi, ya ce inni atakhawwafu alayka fi hadha alwajhi alhalak alaka, ya ce ni ina ji maka tsoron wannan mafuskanta, ina ji maka tsoron halaka, kar ka je Iraki. Yace inna alal Iraki, barka ji kaji abin da Abdullahi dan Abbas zai faɗa. Shi ma fa Abdullahi dan Abbas fa jinin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabi ne, jinin manzon Allah ne. Yace inna alal Iraki, mutanen Iraki ƙaumun wasu irin mutane ne gudurun mayaudaran mutane. Kaji abin da sabon manzon Allah, jinin manzon Allah yake gaya masa na Hussein. Yace inna alal Iraki, mutanen Iraki Qaumun, wasu irin mutane ne, gudurin mayaudara ne. Fala taktaranna bihim, ya ce kada ka duka rudu da su, kada ka rudu da su, kada ka je yaudaran ka dasi. Yace aqim fiyazal balad, ka zauna a wannan gari a tayan fiya Iraki a duwan har sai mutanen Iraki sun kori makiyansu da suke faɗa, shugabanninsu sai sun kore su.
Bai kawo mana ba ne.
To zaki
Shehina.
Ba ni toci, haska mu, haska mu.
Zaki haka dai da ya haƙuri in karasa karatu.
To bismillah.
Tunda ana ji na ko?
Ana jin ka.
Yawwa, haska mu.
Ana ji na zaki?
Ana jin ka.
Yawwa. Biya haka sai ya ce masa mutanen Iraki sai sun kori makiyansu, sun makadam alayhim, sun makadam alayhim, sannan ka je gare su. Amma ba su yaka ba, kamar shawarar da ya ba shi ɗazu kenan. Wa illa fasir ila Yaman, in ba haka ba ni ina baka shawarar ka tafi Yaman. Fa inna bi husunan wa shi'aban, a Yaman akwai wato bena, akwai wannan a ganuwoyi a Yaman, akwai kuma wato wajejen fakewa da yawa. Ka je kawai ka zauna a gurin, ka ɓuya ka ta ibadanka. Wala abika bihi kuma shi'atu, babanka kuma yana da ƴan shi'ansa, yana da jama'ansa a gurin. Akwai wanda suke ce su ƴan shi'a ne masu jinin annabi a wurin. Wa kun anin nasi fi ma'azili, ya ce ina mai baka shawara ka zamo ka ga mutane, ka bar mutane kawai, ka je Yaman ka yi zaman ka, kai ibadanka a gefe wanda ba wanda ya san ma yadda kake. Waktub ilayhim, ka rubuta ga mutanen Yaman, ka aika musu ƴan aikanka. Fa inni arju, ni ina tsammani, ina fatan idza fa'alta zalika, in ka aikata haka, an yakuna ma tibu, abin da kake tsammani sai ya zo maka. Amma gwamnatin ne ka je ka kafa daga can, ka taho a yaƙi wa'innan. Faqala Husaini, sai na Husaini ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ya bani ammi, ya kai dan baffa, wallahi inni la alama annaka nasihun shafiqun. Yace wallahi ni na san kai mai nasiya ne, mai tausayi, kana jin tausayin abin da zai same ni ne. Walakin ni, sai dai ni, kad azma'atul masira, ni na riga na yanke tafiya, ke na tafi Iraki. Faqala lahu, ya ce masa, to fa in kunta wala budda sa'iran, in ya zamo babu makawa kai sai ka tafi, ya ce to fala tasir bi nisa'ika wa subiyatika, kada ka tafi da matanka, kada ka tafi da ƴaƴanka. Ni ina mai baka shawara, in kai ɗayan ne ma ka ci, in an ci nasara alhamdulillah, in ba ci nasara ba zuriyanka suna nan, kada ka tafi da matanka da ƴaƴanka, dan ya ga ya tara ƴaƴansa. Yace ko wallahi inni, ya ce wallahi ni
Shaka.
Na.
Masha Allah.
Yace wallahi ni ɗin nan, ya ce lahaifun, ina jin tsoron an tuƙutala, a kashe ka, kama kutila Usmanu, kamar yadda aka kashe sayyidina Usmanu, wa nisa'uhu wa waladuhu yanzuruna ilayhi, aka kashe sayyidina Usmanu da ƴaƴansa da matansa suna kallo aka masa kisan gilla. Na ba na san haka ya faru da kai, gara kar ƴaƴanka ya zamo su tashi ba su ga me aka maka ba dai su ji labarin an kashe ka, ya fi sauƙi su dinga tuna kisan da aka ma a gaban su. Sun makala Ibn Abbas, sannan na Abbas ya ce masa, a qararta aina Ibn Zubair bi takhaliyatika iyahu bil Hijaz? Yace to in kai haka ka sanya idan Ibn Zubair da ɗazu yake ce maka ka fita, in kai haka ka bashi dama ya ji daɗin wato yin kamfen ɗinsa, a bashi dama mutane dama kai ne yasa mutane suka ce ba za su masa mubaya ba, amma in ka tafi ka bar masa hijab da a masa mubaya. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, Abdullahi da Abbas ya masa rantsuwa ya ce na rantse da Ubangiji wanda ba shi, law a'lamu, da na san annaka iza akastu, annaka cewa kai ɗin nan, iza akastu bi sha'rika wa nasiyatika, ni da na san in na riƙe kokuwan kanka da gashin kanka, hatta yattami alayya, da na san in na riƙe gashin kanka da kokuwan kanka, irin maganar da zai gaya masa, har mutane su taro a gare ni da gare ka, mutane su zo su taru suna kallo na, da na san ne haka a ɗatari da ka mun biyayya ka fasa tafiyan nan, wa akamta da ka tsaya, la fa'altu zalika, da na aikata ka. Sun maƙala, sai ya ce masa, sun makaraja min indihi, Abdullahi dan Abbas sai ya fita, falake Ibn Zubair, ya haɗu da Ibn Zubair, ya ce masa, qarrat ainuka ya Ibn Zubair, dan Zubair, idan ka ta sanya yawon idan ka ya tabbata kan nutsu. Sai na Husaini kan ya riga ya ce sai ya tafi. Don na ganin zaki sai mu kwana nan, na cika minti 30 ina ganin la'alla ko na wuce ma.
Eh, ka wuce minti 30 dai. Muna cikin minti 40 kenan.
Ba na jin ka zaki.
Na ce ka wuce, muna cikin minti 40 kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Lallai ba na jin ka fa ni zaki.
A shi dai matsalar wurin ka ne. Jama'a, kuna ji na ko ba kwa ji na?
Lallai ba na jin ka.
Shek Dahir Ibn Murtala. Jama'a kuna ji na? In kuna ji na ku barin sani.
Kai kana ji na?
Eh, ni na jin ka.
Ha, to ni kuma ba na jin ka. Ko dan saukan sake haurowa.
Eh, ana ji na ni, ana ji na. Eh, haƙuri, wa kuke ji? Malam Brando kuke ji ko ni kuke ji?
Ai ba na jin me kake faɗa.
Ina jin ka. Shak Tijjan Ahmad, na ganka, na ganka. TJ ɗan wana, eh, bra TJ. Eh, ana ji na. Ana jin ka ma. Man worry, na ga ana jin ka.
Ba na ji gaskiya.
Ana ji na.
Barin saukan sake dawowa.
No problem.
Barin saukan hauro kawai.
Babu matsala, baka da matsala. Oh. Akwai gajiya. In ji ‘yan gane wayan bre. Ba mu gaji ba. Shak Tijjani Ahmad, Ahmadu Tijjani. Salamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam, yanzu kan zaki na ji.
O, yanzu kan kana ji na.
Garau kuwa.
Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi, mun tsaya nan. Insha Allah za mu buɗe layi kenan, mun buɗe ma layin. Wanda suke sauraron mu da Malam Brandi, za mu buɗe layi kaɗan ba da yawa ba. Oh, jama'a za su iya kira insha Allah. Namban kira mu ita ce +1 929 371 1992. +1 929 371 1. Ita ce namban da za a bugo. Ga 199, ah, mun yi mistake, mun yi mistake. +1 9 371 2. Ai ga namban bugowa kenan. Malam Hamisu Umar, na ganka, sannan Umar Muhammad masoyin Sarki Zaki, Allah taimake ka. Allah taimake. To, Sheikh Brandon ya za ci gaba da karatunsa, halikansa ta uku ke ga akan jimamin kashe Imam Husaini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola. Man worry.
Wa alaikum assalam, sarki zaki, ya kake?
Lafiya kalau, kola na kira daga England kenan. To, London, kana tare da Sheikh Brandi.
Sarki zaki, ina gaishe bakonka kuma ina da tambaya kamar biyu zuwa uku da zan mai.
To, shehi na yana jin ka.
Na ɗaya,
Ina jin ka insha Allah.
Me yake son ya nuna mana cewa kaman Imam Hussein ya ce kaman an mai nasiha ya ce ya kiya ya ce, me yake son ya gwada muna? Na ɗaya kenan. Shin zuwan shin yayi laifi ne? Saboda na san annabi ya ce ya ce kuma an kashe shi kuma ya ce dole da in kuma bai ce ba, na san kaman hadisin da aka ce annabi ya ce an kashe shi nan ya zama karya kenan, annabi kuma bai magana ya zama karya. Shi yasa zuwan Imam Hussein laifi ne? Abin da ke sai gwada muna kenan cikin bayanin shi na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, anta wa shi'atuka fil janna yake gaya mai Imamu Ali, shin hadisin bai inganta ba ne?
In dai hadisi ya inganta, shin Imam Hussein da Imam Hassan ba suna cikin shi'an Sayyidina Ali ba ne? To me yasa kuma ke ce mana wai ɗan shi'an Imam Hussein su suka yaudare shi? Magana na biyu kenan. Kuma magana ƙarshe na uku, Sarki Zaki.
Na'am.
Shi wannan malamin nan, don Allah, na san dan darika ne, na sani dan darika ne sosai.
Eh.
Idan zai ta fada da yan shi'a, wallahi to shi ya zo yana kin iyalan gidan Annabi ma bai sani ba. Ni dan na ba shi shawara kai zama dan izala. Shawara na kenan. Salamu alaikum.
Gaskiya ne, da alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, Sheikh.
To, zaki, wannan ban ji ma sunansa ba, daga England kace ko?
Da Sunansa Manwari.
Monwari, na'am, daga Ingila.
Eh.
Haka ne ko? To na farko dai ya ce wai ina so in duk da dai ya ce tambaya dai mun kuma ya ba da amsa.
Eh, haka.
Ya ce wai ina so in ce Sayyidina Husaini ya an ba shi shawara ya ki kenan, wato zuwan da ya yi laifi ne. To ai ka amsa kenan na ganda ai ka ce mun zuwan da ya yi laifi ne. To ai wannan ana gwada maka shari'a kenan da kuma tauhidi. Ai zuwan da aka kashe shi ba abun so ba ne. Babu wanda zai ji daɗin yanzu a zo a ce jikan annabi zai fito waje, kuma in ya je wajen nan ana tsoron, tunda da ba ma wannan maganin da ya faɗa ba, da ya ce wannan mutane da suke yaudare shi, da shi adalci yake so yake kenan shi wannan mamwari ɗin nan. Amma ka duba fa, duk mutum ne jika manzo Allah da ya je waje wanda wajen kuma mutanen nan ba a san su da suka ba, an san su da yaudara da kuma ƙaryan soyayya. Duk masoyin jinin annabi na gaskiya zai yi kuka, zai ce kar ka je. Duk masoyin jikan annabi na gaskiya zai ce kar ka je, saboda da abin da ya faru da babansa, kamar da makaranta a ruwaya da Sayyidina Hussein, ai Sayyidina Hassan. Saboda da haka wannan wuri ai dole a bashi shawara. Idan mutanen Makka da su taru ma su ce ka je, ka je, ka je, ka je, to ya zama da munafaka a zuciyarsu, dama ba kaunan su ke ba. Ko kai ne babanka zai je wajen da zai iya halaka, ko wani masoyinka da ka tare duk yadda da ka ce masa kare je. Kuma in ya riga ya je, dama haka Allah ya kaddara. Wannan ita ne tauhidi kenan. Haka Allah ya kaddara, dama haka ya faru, amma a shari'a dole a ba shi shawaran kar ya ji, saboda da sanin halin mutanen ba mutanen kirki ba ne. Ai ba wai laifi yayi zuwan da ba, haka Allah ya kaddara, amma abin da ake jin tsoro kuma ya faru. Kuma waye suka jawo? Masu ƙaryen shi'a. Sai kai magana kan wanda suka yaudare shi. Na ɗaya ke. Na biyu kuma amsan darin baka shine da kake cewa menene ne afwan, ya ce na biyu ne ma na so da biro rubuta me ya faɗa ne. To na uku dai na fi riƙe shi kafin na tuna na biyun, ko zaki ka riƙe min. Na uku dai yana cewa yana bani shawara ko dan ya sani dan ɗariƙa ne kan na zamo ɗan izala. To in shawaran da gaske kake gaya min, na gode. Ai izala ba hanya ne wanda take mai kyau ba, amma kuma kai ma ina baka shawara kada ka zamo rafidi mai kin sahabban manzan Allah, surkunayensa, sahabbansa surkunayensa, wasu ma jikokinsa ne. Ina mai baka shawara kada a ruɗe ka da san mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ruɗe ka da san su na ƙarya, domin ga wa'inda suke ƙaryan soyayyansu su suka ja su suka ba su waje. Kuma haka Abdullahi dan Abbas ya gaya masa, ya ce mutanen Iraki mutane ne mayaudara, shi ma jinin annabi ne, kuma sun yaudari Imam Husaini. Hakan ya faru. Da hakan na mai baka shawaran kai ma, ni na gode da shawaran da ka ban, in Allah da bari izala, na gode. Kuma wallahi tallahi bara muke jinin annabi, mu ne ma masoyansu. Amma ni ina mai baka shawara kai ma kada ka sake a ruɗe ka da san gidan manzan Allah, alhali ba soyayya ba ne, wata manufa ake nufi kawai. Me yasa ba al'antan wa'inda suka jawo shi? Ai kaga Abdullahi Ibn Abbas ya gaya masa, ya ce in ka je ba su kori sarakunan su bai ce to dai zamo wanda nace ina ji maka tsoron an yi stanfirun ilaikan nasu, su koro mutane gare ka su barka, ko su koro mutane su kashe ka. Yace sai ya zamo wanda ya kira ka shi ya fi tsananin gaba da kai akan wanda bai kira ka ba. Kuma haka ne, haka ta faru. Su wanda suka kira ki ce su ne masoya kaza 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 kaza, suka watse suka bar shi, kuma suka dinga cuna shi. Ba su suka watse suka bar musulmi na kili ba, ya rasa ina dai sa kansa. To su da ka zo kana wannan maganan ba abun nan ba, kai ma ina mai baka shawara. Kuma na uku, na biyun na manta ta menene, amma an tuna mun baka amsa an Allah sa na sani. In kuma mun manta mu ɗauki nan ban wani wani zaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum, sarki zaki, barka da yau.
Barka kare kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Aminu Abdullahi Sokoto.
To Malam Muhammad Aminu Abdullahi Sokoto, kana tare da Sheikh Burhanuddin kan wannan layi.
To ina da tambayoyi kusan guda biyu zuwa uku, kila ma ba mamaki su iya kai har huɗu ga malam.
To, muna
Allah ya sanya shi.
Tambaya ta ta farko da nake so malam ita ce akan kadiyar Imam Hussein alaihi salam da na kisan nashi tun kafin malamai sun karanta da mu cewa manzon Allah ya faɗa ma al'umma cewa abin da zai faru na kisan Imam Hussein zai faru. Kuma ya faɗa da suke wannan lokaci cewa duk wanda ya kai wannan lokaci idan Imam Hussein ya nemi taimako su taimake shi.
Haka.
Lokaci akalla akwai sahabban manzon Allah sama ga 100,000 a cikin tsakanin Makka da Madina. Waɗannan sahabbai
Sahabban manzo Allah sama da 100,000.
Da waɗannan
Ina jin ka, ba ni takarda gani rubuta. Na'am. Na'am.
Waɗannan sahabbai da sun kaɗi dole ce ma Imam Hussein alaihi salam kada shi fita. Shi ta yi Karbala, mutanen Karbala mayo da rani za a yi kaza, za a yi kaza.
Na'am.
Shin su ba su ɗauki ba da ya ce musu cewa in Hussein ya nemi taimako a daidai wannan lokaci su taimake shi, shi yasa sun ka tabi Imam Hussein ba su taimake shi ba, sun kai zaman su gida har yadda ya Karbala abin da ya faru gare shi ya faru?
Na'am.
Tambaya ta ta farko.
Allah ya ta.
Tambaya ta ta biyu. A daidai da abin da ya faru Karbala ya faru, shin al'ummar da ke zamne a Iraki dukkan ta 'yan shi'a ne ko kuma akwai 'yan sunna akwai 'yan shi'a a cikin Iraki a daidai wannan lokaci?
Na'am.
In akwai 'yan shi'a akwai 'yan sunna, wane ne sun kafi yawa, sunna a cikin Iraki a daidai wannan lokaci ko kuma shi'a sun kafi yawa a cikin Madina a cikin Iraki wannan lokaci?
Na'am. Na tambayan ka na biyu kenan.
Ta biyu kenan.
Na'am.
Sannan tambaya ta ta uku. Shin sun ka yaƙi Imam ne talakawan al'umma ne, talakawan gari sun ka ɗarma yaƙi sun ka yaƙi Imam Hussein, ko kuma sarakuna ne sun ka yaƙi, sun ka haɗa runduna suka yaƙe shi da umarnin babban halifa wanda yake a daidai wannan lokaci shi yake shi ne halifa wanda yake mulkin kusan duniyar musulmi, shine Yazidu.
Na'am.
A daidai wannan lokaci Makka da Madina da Iraki da sauran ƙasashen musulmi duk suna ƙarƙashi ne. Shin sarakunan al'umma ne sun kaɗar ma yaƙi sun ka yaƙi Imam Hussein ko kuma talakawa ne al'umma gari sun ka yaƙe su?
Malam Dahir Muntala, ina maka sanda zuwa. Bismillah.
Na'am. Da Allah afuwan ya dan maimaita wannan tambayan da biya da na rubuta, wai mene?
Wai kamar
Al'umma ne suka yaƙe su ko gwamnati ne ko? Al'umma ne ya ce suka yaƙe shi ko gwamnati ko?
Wannan tambaya ne.
Hello?
Haka.
Eh, na'am.
Garin Iraki ne yaƙi sun ka yaƙi Imam Hussein ko kuma sarakuna ne sun ka yaƙi Imam
Na'am. Na'am.
Shine halifa a wannan lokaci shine Yazidu, wanda na san wannan lokaci sauran ƙasashen musulmi duk suna ƙarƙashin kulawa ta shi Yazidu. Shin sarakuna na sun ka yaƙi Imam Hussein ko kuma talakawa ne sun ka darma yaƙi sun ka yaƙi Imam Hussein? Wanda waɗannan wanda da Imam Hussein talakawa sun ka aika ma Imam Hussein takarda ta gayyata, kuma sai ya zama to a wannan sarakuna suka shirya yaƙi sun ka yaƙe shi ko kuma talakawa ne a sun ka yaƙe shi?
Na'am. Na'am. To shine na uku. Shine na uku.
Ita ce ta uku.
Hello?
Okay, to shi
To shikenan. To bari mu baka amsa. Da izinin Allah. Na'am?
Wa akwai sauran ɗaya.
Akwai sauran guda.
To karasa. Akwai guda.
Idan ya kasance a wancan lokaci akwai 'yan shi'a suka 'yan shi'a ma a kaddara 'yan shi'a Imam Hussein sun aka kashe shi. Sai yanzu 'yan shi'a da suke yanzu suka dawo an ka aikata kisan Imam Hussein alaihi salam a wannan lokaci. Suka makasan Imam Hussein alaihi salam.
Shin ya cancanta mutumin da yake la'anta wanda ya yaƙi ɗan manzo Allah ya kashe shi yanzu kamar yadda a gare shi kace shi ya kashe shi? Wannan yana ɗaya daga cikin adalci na musulunci, mutumin da waɗanda suka imamu suka yaƙi Imamu Hussein suna.
Na idan idan 'yan shi'a
Hello?
Yawa, idan 'yan shi'a kace sun yi mene?
To.
Na ce idan 'yan shi'a kaddara kawar ka faɗi gare kake faɗi cewa 'yan shi'a na da su sun ka yaƙi Imam Hussein. To sai muka sa 'yan shi'a da suke rayuwa a wannan lokaci su kuma suna la'antar makasan Imam Hussein da waɗanda sun ka ba da gudunmawa da sun ka taimaka da waɗanda sun haɗa za a yaƙe shi taimake shi ba.
Na.
Yanzu 'yan shi'a yan sun ga suna la'antar na addinin musulunci kamar da kisan ga waɗanda su kuma yanzu sun dawo suna la'antar makasan Imam Hussein a wannan lokaci.
Haka. Na. To shine tambayan.
Koyarwa da manzon Allah wanda yawa al'umma cewa idan ka samu kan kowa al'ummar su a gaba sun ka aikata da shi a mai da kisa a mai da laifi ga al'ummar da an baya.
Na.
Wannan tambayoyi na gare ka guda huɗu.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ha.
Bismillah.
To. To, alhamdulillah, tambayansa na farko don ina ɗan rubuta ne gudun kan na manta wani abu. Ya ce, in Husaini ya nemi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai annabi ya ce, malama ya ce sun karantar da su. Annabi ya ce idan Imam Husaini ya nemi taimako a taimake shi. To sahabbai a lokacin ina tsamma ake faɗa wanda suke ce masa kar ya fita, wato ba su amsa wannan kiran annabin ba ne. Kuma ya ce gashi an ce sahabbai a lokacin sun kai 100,000 tsakanin Iraki a lokacin zuwa Makka. To na farko dai mu dai ba mu san wannan hadisi da annabi ya ce an nemi taimako a taimake shi ba, amma da mu so ya ƙare mu da shi. Idan ka kawo mana hadisin da isnadinta to sai mu ga kuma ina ta dosa. Muna so ka ƙare mu da ita, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba mu ga wani littafi ne aka ce a lokacin an rubuta, dan wannan yana daga cikin da nakan ji yan shiya suna yawan faɗa, wai daga ji magoya bayan suna faɗa wai akwai sabon annabi, dan kana ji ana so ma a zagi sabon, wai sun fi 100,000. Ka ji a lokacin wai sabbai sun fi 100,000, wanda lokacin fitinan ma yawancin sabon ma sun yi wa fati, yawanci sun yi wa fati, wai sun fi 100,000 suna nan. To an gaya maka sabon wai a guri ɗaya ne suke zaune tun annabi ma ana nan sallallahu alaihi wasallam, ba wai sabbai suna iya Madina ba ne, sun yaɗu ne a duniya. Wasu ma an nannaɗa su gwamnoni a wani wuri. Tarihi ne ka rubuta akan ce sahabbai zamanin annabi sun kai kaza. Kaji sahabban ko to suna Madina ne duka wuri ɗaya aka gaya maka haka da aka ji shiya suna faɗa. To muna so ka kawo mana wajen da aka ce sahabbai sun kai 100,000 a wannan lokacin da waƙi'an ta faru. Yawancin sahabbai ma sun rasu a wannan lokacin, wasu kuma ba su da ikon ma su yi magana, ba su da ikon su ce wani abu. Yan kaɗan ne daga ciki, kuma daga cikin su babu gwamnati ma a hannunsu, ba ma a mu'amala da su. Wasu ma guduwa suka yi suka je suka buya su biya da addinin su da yanda aka yi neman halaka su akan in suka yi magana abubuwa da shauransu. Da alaka muna so ka kawo mana wannan wajen ɗin. Nan na uku kuma shawara da kake faɗa, ai dole ne a ba shawara irin na wancan bawan Allah abokinka da ɗazu ya sauka. Dole ne a ba wa Sayyidina Husaini shawara sabila da kada ya je sanin me zai faru a wannan wuri. Sabila da aka ba wani hadisi, muna neman ka karar da mu da wannan hadisi, kuma ba mu san wani waje da aka ce sabbai sun fi 100,000 sun ƙi taimakon su. Kaji wai sun ƙi taimakon sa. Maimakon ka yi magana kan wanda suka zalunce shi, suka kira shi, suka bashi wuri. To wannan dai ta amsan kenan. Na biyu, sunna su suka fi yawa ko shi'a a Iraki a lokacin? To shine dama ilzamin da muke muku. Shi'a a lokacin su ne suka fi yawa, cewa su ne magoya bayan Ahlul Bait kaza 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 a wannan lokacin. Kuma su suka nemi ya zo. Su kan sunna sun san wanda sun san cewa in ya zo wanda suke ruduwa a kansa wallahi ba su je gashi. Sun sani, shi yasa ma da yawa daga cikin sunna a lokacin ma babu wani maganan wai sunna da shi'a, amma dai da yawa daga cikin wanda sun san halayyan masu iddi'a'in cewa an zalunci gidan annabi, dan ana ake gane mutum ɗan shi'a. To da yawan su an san su cewa na Iraki in an zo ba da waje da su, shi yasa wanda ma su ba babu hannunsu, su ba su rubuta takarda ba, amma wanda suka dinga rubuta takarda su ne masu cewa da su karɓa mu Ahlul Baiti wato haƙƙinsu. Sabiya da haka abin da muke so a nan, Da kake cewa Shi'a su suka fi yawa ko sunna, to duka al'anci wanda duk da hannunsa, haka muke so mu dinga ji. Al'anci gwamnatin da ta yi wannan abun shine kun yi adalci. Kuma a dinga kiran wanda, a dinga karanta tarihin wanda suka yaudare shi, a dinga ce mutan Iraki ne su suka yi wannan aikin, kuma a dinga faɗan mummunan magana a kansu. Amma ba zuwa dinga faɗa ma gwamnati, ai gwamnati ba nemo shi ce ba, muna jin daɗi ba ne, amma mu muna faɗan ne warware shi ba kenan. Ka san su shi a ɗauko laifin suke, kamar yadda yanzu gashi ka faɗa wai sahabbai sun fi 100,000 a wannan lokacin. Ina sahabbai suka sun fi 100,000 a wannan lokacin? Ƴaƴan sahabbai ne wani yawanci lokacin tabi'ai ne a wannan lokaci. Sabiya da haka kuma na gaskiya sun yi iya ƙoƙari, kuma su mutanen Iraki su suka ce lalle ya zo. Sabiya da haka Shi'a su suka ba da shi aka kashe shi, masu cewa an zalunci Ahlul Baiti ko ya kuma ji kuna al'antan su shine gaskiya. Ku la'anci gwamnatin Bani Umayya, wannan gaskiya ne, wanda suka yi zalunci a cikin su, kuma ku la'anci wa'inda suka jawo shi suka ba shi guri, shine maganan gaskiya. Kuma sarakuna su suka yaƙi Imamu Husaini ko talakawa, na uku kenan haka faɗa. A duk maganan kusan ɗaya ne da na biyu. Waye suka nemi ya zo? Talakawan gari da attajirai, har da kuma wasu daga cikin sarakuna. Hanu bin Urwa ai sarki ne, kaga shi ai bai janye ba, bai janye ba Hanu bin Urwa, amma komandodinsa da talakawan su ne duk suka janye. Kuma talakawa yau in suka yi bori a gari suka haɗa kai, wallahi dole in ba san gwamnati, dole gwamnatin ta sauka. Har a yanzu a wannan zamani namu, da talakawa kaf a Najeriya nan da saɗu ko jiha jiha, yanzu da Bauchi da duk talaka da su fito su yi bori su ce ba san gwamnan Bauchi, wallahi dole a ce ya sauka. Wuyan da kawai su haɗa kai, saboda su yake shugabanci. Saboda haka su suka jawo talakawa, su suka kira kuma yan Shi'a kuma suka zo suka bashi waje in kana tare da mu. Sannan kuma idan yan Shi'a a kaddara su suka yi wa Imamu Husaini, sai na yanzu suka zamo suna al'antansu. Ne yanzu suka zama suka ce sun la'anci wa'incan na farko da suka cuce shi, suka faɗa, ba kuma la'anta ma shine a gaba ba, su faɗa wa duniya cewa ba iya Banu Umayya daula ita ne take da laifi ba, wanda ainihin masu laifi wanda suka kira shi, kamar yadda aka faɗa mutan Iraki mai yaudara ne, wanda suka kira shi su ne. Kuma karatunmu na uku na hudun da za mu shiga, damu ji yanda Sayyidina Muawiya ya dinga ba da shawara ma Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini cewa ku lura da wa'innan mutane, ku lura da wa'innan mutane, mutanen Iraki, ku lura da su, kada su zo su warga zaman lafiyar mu da ku, ku lura da su kaza kaza kaza. Tabiya da an riga an yi saida, kamar yadda na gaya maka zaki ranan, in mutum ya zama cikakken mai yaudari akan ce wannan kamar ya fito daga Iraki, kuma su ne nan a nan cibiyar shi a na duniya yau a nan take. To in kuka fito ne yanzu suka fito suka ce ba la'anta ma mu ne muke nawa, su faɗi cewa wanda suka cuce su mutanen Iraki, mu ji suna faɗa da bakin su mutanen Iraki da shi an duniya su suka cuce su, wannan mun tabbata Allah kun yi adalci, babu zargi. Yan la'anta ba wata abu ne, a fito cewa ga mutane biyu su suka cuci Ahlul Baiti, da gwamnatin Banu Umayya da wanda suka nemi su, wannan shine mu adalci a gurin mu. Zaki, wannan shine amsan san Allah da nake tsammanin na amsa masa. Still ma yanzu bana jin ka zaki irin na da.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alo sarki zaki.
Yawa yawa, yanzu na ji.
Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ayuba Abubakar, ina kira daga Plateau State, Jos North Local Government.
To Malam Ayuba, kana tare da Sheikh Brand na kawai wannan layi.
Na ji Sheikh Burhan yana ta karatu. Ina so zan ma malam tambaya.
Allah ya sa na sani.
Da nake so yau tambayan da nake so zan wa malam shine, malam, kai magana kan Sayyidina Mu'awiya ce lokacin halifancin shi cewa ba su samu damuwa da Imam Ali ba. Karamallahu wajhahu.
A wai ba su gaba da kuma Imam Ali wai
Tambayan shine eh, wai ba su gaba.
Bas
ba su wai bai zage sai na Muawiya bai zage sai na Ali ba, amma wai an samu
zaki baya zagin sa.
Yadda na fuskanta sarki zaki yana bayani ne cewa sun samu wasu ne suka shiga tsakani aka samu disunderstanding.
Ya haka ne, haka ne.
To ina tambayan malam shine a wannan abin da yake faruwa, menene hukuncin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai cewa al-aliyu ma al-haqu wal haqu ma al-aliyu? Sannan kuma sarki zaki, menene hukuncin wanda manzo wanda manzo Allah sallallahu alaihi
Na. A tsaya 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 tsaya, network malam ya samu matsala. Bari malam ya dawo. Network malam ya samu matsala, malam zai dawo yanzu insha Allah.
Ya Rabbana salli ala Rasulillah. To alhamdulillah, malam ya dawo. Bismillah.
Sarki zaki.
Na'am.
Na ce tambayan da shine nake tambayan malam, menene hukuncin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al-aliyu ma al-haqu wal haqu ma al-aliyu? Shin jayayyar da suke tsakanin Muawiya, jayayyar da suke tsakanin Muawiya da Imam Ali, bayan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa duk inda Ali yake gaskiya tana tare da Ali. Ko? To ina son mu san jayayyan da Muawiya yayi da shi, yayi jayayyan da shi akan Muawiya shi ke da gaskiya ko kuma Imam Ali.
Okay.
Na farko kenan. Na biyu na son mala ya gaya mana cewa zamanin kalifancin Imam Muawiya, wa me ya kashe Sayyidina Hassan? Sannan kuma a zamanin mun san cewa na Aisha ta rasu ne a kalifancin Muawiya. Sannan me ya kashe ta kuma me ya janyo har ta rasu? To muna son malam wayannan abu kuma muke son malam ya mana bayani akai saboda mu lura da su.
To
To masha.
Cewa abubuwan da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne.
To zaki.
Okay, Allah ya saka.
Godiya nake malam.
Allah ya saka.
Zaki.
Na'am shek.
A gurguje dan bashi amsa sabila da bani da ina tsamman 2% yanzu nake da shi.
A to shi da bari sallame next call ga ya haƙuri. Caller, ka yi haƙuri, malam yana da 2%, bari ya ba da amsa ya mana addu'a mu tashi. Ka yi haƙuri caller, kaji. To bismillah shek. Bismillah. A. Suna suna suna. Ku yi haƙuri, network malam yana da matsala, sa'an nan kuma malam ya nuna yana da low battery. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jama'a mu yi haƙuri kamun malam ya dawo. Jama'a mu yi haƙuri kuma mu wa malam minti ɗaya. To shi kenan. Malam ya nuna 2%, wala Allah wayarsa ta mutu kenan. Shi yasa alhamdulillah, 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 jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi, Allah taimake mu gaba ɗaya. Allah biya bukatun mu. A duk wanda muka zo muka ji karatu a nan, Allah mu roke ka, Allah ka sa mun ji dan kai kuma mu yi amfani da shi dan kai Allah. Alfarma nabi da Qur'ani. Allah ya yafe mana kurakuran mu, duk laifin da muka yi Allah ka yafe mana alfarma nabi da Qur'ani. Duk laifin da muka yi tsakanin mu da kowane ne, Allah mu roke ka, Allah ka duba dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yafe mana bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara harshen mu alfarma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, alhamdulillah, in Allah ya kai mu gobe rai da lafiya, muna tare da Shak Malam Dahir gobe ranar Talata ƙarfe 9:30. Muna cikin watan shida, muna cikin 6 ga watan 9, bi ma'ana 6 ga watan 9, bi ma'ana 6 September 2022. Muna tare da Shak Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda zai zo ya ci gaba da karatunsa Allura Ta Tono Garma, raddi zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan cewa su 'yan Shi'a ba su zagin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ga masu sauraron mu. In Allah ya so ya yarda, ƙarfe 9:30 kan mix wannan karatu. Allah ya yarda, Allah ya kai mu rai lafiya. Gaskiya akwai gajiya kaɗan a cikina.